Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, sai dai mu ce masha Allah. Kun san cewa jiya ƙasar Iran ta kai wasu manya-manyan hare-hare a cikin ƙasar Saudiya. To billahi lazi la ilaha illa huwa. Ƙasar Iran ta yi ma ƙasar Amurka wani irin duka wanda sai da ya janyo al'ummar ƙasar Amurka suka fito jiya suna zanga-zangan cewa wannan yaƙi ya ishe su. Wai kun san me labari? Ƙasar Iran ta wallafa cewa ta kashe wajen soja 500 na ƙasar Amurka jiya a cikin ƙasar Saudiya game da wannan harin da ta kai, da kuma ɗaya daga cikin manya-manyan jirage, kuna ganin shi, Boeing ne, wanda yake taimakon ƙasar Amurka wajen samo bayanan sirri, da duk inda lokacin da ƙasar Iran ta turo waɗannan makaman nata, wannan jirgin yana sama, shi ne zai yi detecting su, yana detecting jirgi mara matuki, kai duk wani abun da ya zamanto abin da zai kawo ma Amurka hari ne, wannan jirgin yake hango shi. To an tarwatsa shi jiya, kamar ijiya ce ga ƙasar Amurka. To jiya dai an kawo ƙarshen shi. Yanzu ne aiki yake, yanzu ne aiki yake. Ku bari mu karanta mu ji me aka. Selon The Wall Street Journal, l'un des avions de l'armée américaine endommagés hier lors des attaques contre la base aérienne du Prince Sultan en Arabie Saoudite serait un Boeing E3 Stratohawk. Cet appareil joue un rôle stratégique majeur. Il assure la surveillance aérienne, la détection précoce des missiles et des drones à longue distance, à la coordination des opérations aériennes. Contrairement aux avions ravitailleurs initialement évoqués, la mise hors service ou l'endommagement d'un AWACS représente une perte opérationnelle beaucoup plus critique car il s'agit comme un véritable centre de commandement volant. Kun dai saurari abin da karanta ko? Mu inda muke samun labaranmu, ba wai muna bibiyan media mainstream ne, mu ba ruwanmu da su. Mu wuce nan. Mu inda muke samun labaranmu shine site web, mutanen da suke censurer in media ma gaba ɗaya. Daga gare su ne muke samun labaranmu. Allah ya daga addinin musulunci a sama, Allah ya ci gaba da kama mu ƙasar Iran. Muna baya gare ki insha Allah, nasara ga ƙasar Iran, nasara ga addinin musulunci gaba ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da Oga Sanction da Photocopy Netanyahu sun kai hari a University of Science na ƙasar Iran. Kuma Iran ta ce za ta yi destroying university guda biyu. Ta mai da raddi ko ta mai da martani. Amma ta ba su daga yanzu lokacin da suka kai harin zuwa 12 yau. Idan ba su hito sun yi condemning wannan harin da suka kai ba, za ta yi destroying manya-manyan university. Sannan ta ja ma 'yan ƙasar nan yankin su na Larabawa don Allah su janye 1 kilometers away from wannan university to ensure their safety. Sannan ta roƙi professors, wane ne wane da student su janye daga wurin nan, su bada wuri kawai, za a cika aiki. Tau, abubuwa na nan na faruwa. Kun sani in an taɓa ma Iran guda, za ta mai da martani ta taɓa biyu. So kuma ku ba ku ji, ba ku ji, ba ku ji, ba ku ji. Saboda haka you will be held accountable of this action. Allah ya ba Iran sa'a.
Assalamu alaikum jama'a. Wato yau hukumomin ƙasar Yemen sun fito sun yi jawabin cewa sun shigo cikin wannan yaƙin gadan-gadan da Isra'ila da kuma Amurka. A lokacin da jiya Ministre de la Défense na ƙasar Isra'ila ya fito ya yi jawabi, ya gaya ma duniya cewa a sa musu hannu saboda ƙarfin Isra'ila dab da take da ta tarwatse. Ya ce sakamakon hare-haren da wasu ƙasashen suke kai mata. Ya ce wancan ɓangare akwai ƙasar Iran, wanga ɓangare akwai ƙasar Liban, can kuma akwai ƙasar Syria, yanzu kuma ga ƙasar Yemen ta shigo cikin wannan yaƙi. Yau ƙasar Yemen ta aika wani babban mizani zuwa ƙasar Isra'ila, wanda hukumomin ƙasar Isra'ila sun fito sun tabbatar ma duniya cewa ƙasar Yemen ita ma ta shigo cikin wannan yaƙin a yanzu. Sannan kuma hukumomin ƙasar Yemen sun tabbatar ma duniya cewa za su rufe su ma wannan hanyar wadda take biske ga La Mer Rouge, wadda ake kira Bab el Mandeb. Idan kuna tunawa, lokacin da aka yi wannan yaƙin na kwana 12 tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Iran, inda Yemen ma ta shigo cikin wannan yaƙin, da ta rufe wannan hanyar, kowa ya ga abin da ya faru. Ya kai inda Turawa, Amurka da kuma ƙungiyar NATO sai da suka aika mutane suka je ƙasar Yemen.
Suka durkusa suka ce ma ƙasar Yemen, dan Allah ba za mu iya karawa da ku ba, ku bude muna wannan hanyar saboda arzikinmu ya wuce. To yau kuma ƙasar Yemen ta ce za ta rufe wannan hanyar, rufewa na biyu, bayan ƙasar Iran ta rufe wancan hanyar da ake kira Detroit d'Hormuz. Jama'a, duk duniya kowa sai ya ji a jikinsa, kowa sai ya ji a jikinsa. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Allah ya taimaka ma ƙasashen musulman duniya baki ɗaya. Allah ya daga addinin musulunci a sama da alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku ga mun ra'ayin ku a comment section. Allah ubangiji ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokacin. Houthis, 'yan ƙasar Yemen masu yi don Allah, sun ce suna tunanin za su kulle El Mandeb. Wani ruwa ne kuma wanda yake kusan kaso 15 na crude oil inda ake abun nan zai yake bi wurin na consumption na man duniya dai hanya ake bi da shi. Su kaga idan sun kulle shi, kaga an ƙara shiga wani lahola wala ta kenan, magana na gaskiya. Sannan Abbas Araghchi ya yi magana, ya ce international law is dead. Ya ce is dead. Ya ce kusa abin da sa ya ce is dead saboda akan yi applying din shi ne ga ƙaramar ƙasa ko kuma ga ƙasan da suka so, ga ƙasar da ba su so ba a yin applying din shi. Wani irin ɓanna ne haramtacce ƙasar mamaya ba ta yi ba? Me aka yi mata? Hmm? Me aka mata? Ba abin da aka yi mata. Sannan su waye suka ɗauki bomb suka wurga ma wata ƙasa, atomic bomb, Nagasaki da Hiroshima? The same su ne, ga sunan. Su waye suka je suka kai yaƙi Iraq, suka kashe mutane su Afghanistan, Vietnam, ina ne da sauransu? Me aka musu? Ba abin da aka musu. Sun ga ana magana wai international law. International law aka yi shi ne ga ƙananan ƙasashe irin Afirka da wasu ƙasashen Larabawa can da sauransu, wanda ba su taka kara su karya ba. Su kuma wanda suka yi international law in ba abin da ake masu. So saboda haka mu muna bayan Iran. Allah ya ci gaba da ba Iran nasara, ya ɗagwara ta bisa kan makiyanta. Amin.
Assalamu alaikum. Wato yaƙi na Iran da wato Israel da America ya shiga kusan wata ɗaya kenan, inda ake ta bugawa, wato kuma ake ta kaiwa juna hare-hare, kuma ake ta ɓarnar rayuka, ake ta ɓarnar dukiya da sauransu. Kamar da na ce jiya, wato akwai ƙasa biyo bayan wasu tambayoyi da aka yi akan Iraki, a inda na ce a yau ɗin zan yi bidiyo akan yadda ita wato Iraki ta shiga cikin wani hali mai wuya, ta inda ƙasashe, wato ƙasashen da suke faɗa da juna, suna kawo attack a ƙasar Iraki, kuma duka ƙasashen tana da alaƙa da su, ma'ana America da ƙasar Iran, kuma dukkan suna kawo attack a ƙasar Iraki saboda ita Iran tana kawo attack a ƙasar Iraki saboda wasu wanda suke alaƙa da America, sannan kuma ita America tana kawo attack a ƙasar Iraki saboda wasu da suke alaƙa da Iran. Kun ga kenan ita Iraki ta shiga cikin tsaka mai wuya. America tana kawo mata attack, Iran tana kawo mata attack, amma saboda wasu ƙungiyoyi da suke ciki wanda dukkansu a cikin ƙasar Iraki suke, kuma 'yan Iraki ne. To wannan na ce zan yi abin, amma kafin mu je nan, saboda wannan biya biyu bayan wani tambaya ne wanda ya ce shi bai gane ba ya za a yi Iran tana kawo Iraki attack, sannan kuma America tana kawo Iraki, wato abin akwai sarƙaƙiya, shine zan warware. To kafin mu je nan, bari mu je a gurguje abin da suke faruwa a wato a nan Gabas ta Tsakiya, inda mun riga mun ga an shiga wata ɗaya kenan ana wannan fama, a inda daga can ɓangaren America mun ga sun fara duro da wato dakarun sojojinsu har guda 3,500 wanda suka taho a jirgin ruwa wanda ake cewa USS Tripoli, a tuni sun dira a Gabas ta Tsakiya. Sannan kuma ta ɓangaren wato Iran, mun ga wato 'yan Huti sun shigo sun kai attack a karo na biyu, sun kai na farko, sun kuma kai na biyu a yau ɗin nan, wanda yake wato mutane sun fara, abun ya fara ɗaukan hankali. Sannan ɓangaren Hezbollah mun ga su ma suna kai attack a ɓangaren Iran, a ɓangaren Israel. Sannan Israel tana amfani da wannan dama na wani burin da take so ta ci akan Hezbollah, a inda tuni ta fara dirar da sojoji, sun fara shiga wasu sansanoni na ƙasar Lebanon ta da niyyar mamaya. Wato wata kafa ce ta buɗe masu wannan yaƙi na inda za su mamaye. Dama suna so su mamaye wannan wuri wanda yake wato su dama burinsu ne, wanda yake kuma ga yaƙi ya ba su wannan dama ɗin, sai haka duniya ta rikice, bari sai ta abin da suka dama. Kuma barna suke a Lebanon ɗin sosai kuwa.
So wannan ɓangare kenan. So wannan ɓangaren Israel, mun ga sun kai attack jiya da yau, sun kai attack a wurare, sun zafafa attack saboda ita Israel tana tunanin a bata san lokacin da Donald Trump zai ce kawai ya gaji da wannan yaƙi ba. To shi isa kuka ga yanzu Israel ta zafafa hare-hare wurare daban-daban, a suna wa ƙasar Iran barna sosai, wanda ke mun ga irin har-har da suka kai wajen su Bandar Kashir a yau ɗin nan da sauransu. A wurare ne wanda ke masu muhimmanci a ƙasar Iran, a inda muga Iran a fusace ta ce za su fara kai wa Iran, za su fara kai wa Israel da ƙasar wato America har-hare a jami'o'i, a universities. To kun ga abin ya fara faɗaɗawa, ya fara ɗaukan wani salo wanda yake idan ba a daƙile wani abu. Na ga ni na tuntuni, kuma lokacin da na bidiyo mutane ba su gane ba, sun ɗauka kawai ina magana akan Iran ne. A'a, ina magana ne akan Iran da America da Israel a samu mafita. Wani akwai wanda yake cewa wai ina magana ka ba magana kan Iran nake kaɗai ba, ita ma Iran za ta tana da role za ta play. America da Israel su samu mafita, kada ta wani yaƙi. Magana da nake da dinga yi kenan, abin da nake nufi kenan, ba wai iya Iran, a'a, dukkan su wanda suke da ruwa tsaki din sun samu fita, kada ta wani yaƙi. Ba ka ba za a ji daɗi ba, dukkan su ba wanda zai ji daɗi, kuma mu ma din ma. To gashi an taho wurin, ko mu a Najeriya ba mu ga kuɗin mota ya ƙaru ba, muna an ƙara kuɗin mota. So wannan abin da muke cewa kenan. So ɓangaren mu koma ɓangaren wato sannan kuma mun ga kiraye-kiraye, ita Iran ta ƙara kawo wani ka'ida na cewa in ana so a sulhunta sai an bata mallakan mashigin ruwa na Hormuz, ya zama mallakinta, ta sa kuɗi a riƙa biya kafin wuce. Ta kawo wannan. Sannan mun ga inda UAE, wato United Arab Emirates, da suka ce to su ma kafin a kawo ƙarshen wani yaƙi sai an tabbatar musu za a biya musu ɓarnan da aka yi musu wanda Iran ta yi musu. Ita ma Iran ta ce sai an tabbatar da ɓarnan da Amurka da Israel suka yi musu an biya su. Suka tara su UAE, su Saudi Arabia sun ce sai an biya su ɓarnan da Iran ta yi musu, kuma Iran ta ce sai an biya su ɓarnan da Amurka da Israel suka yi musu. To kun ga abin ya fara ɗaukan wani salo daban. Sannan shigowar Huti kuma zai iya munana abin, saboda wannan wato mashigin ruwa na Babal Mandab, duk mutane ba su ma tuna da wannan ba. Akwai mashigin ruwa shi kuma na Babal Mandab, kamar mashigin ruwa wato na Hormuz ne, idan shi yana da bai kai na Hormuz. Na Hormuz a wato faɗinsa kilomita 33 ne, shi kuma na Babal Mandab na wajen wato Yemen kenan faɗinsa kilomita 29 ne. Shi ma yana da muhimmanci, ana ficewa da abubuwa ta wuraren, sai dai shi yana da inda in aka toshe wani wuri za ka bi ta wani wuri, za ka bi ta can South Africa, amma yana da nisa. Sai in za ka yi kwana 20 ne inda za ka je, to in ka bi ta South Africa za ka yi kwana 40. To shi yasa yake logistical problem da sauransu. So wannan wurin shi yasa ita tuntuni Saudi Arabia ta yi tunanin duk duniya wata rana za a zo a shiga wani hali, sai ta datsi wani wuri a ƙasar ta a can wajen Port Yanbu, wato mashigin ruwa na Yanbu, a inda ta datsi wani wuri ta wurin take shigar da manta ta inda duk inda take so, ba sai ta bi ta Babal Mandab ba, ba sai ta bi ta Hormuz ba, wanda ke a yanzu haka tana fitar da gangan mai miliyan 7 a kullum ta wannan wuri, ba sai ta bi ta Hormuz ba, saboda ta hango na. So a batun a Iraki ta tsinci kanta cikin wani hali ne wanda yake wannan asan da kuka tambaya shi nake son baku. Wato halin da shiga ciki shine ita Iraki yanzu wato akwai kungiyoyi, akwai su 'yan Kurdawa a Iraki, 'yan Iraki ne, duk da suna da ɗan yanci, amma a ƙarƙashin ƙarƙashin Iraki suke. Iran tana kai musu hari. Kwanan ma ta kai a wani wato wani wuri inda shugaban wurin nan, wurin na Kurdistan, Iraki Kurdistan, shugaban Barzani, wato ta kai hari a inda Syria ta fito ta Allah wadai da wannan harin da Iran ta kai. Sannan kuma ita kuma Iran ta gargaɗi Syria cewa akwai wani sansani na America a ƙasar Syria, za ta kama attack. Kun ga yaƙin zai ƙara faɗaɗawa. Sannan ita kuma Amurka tana kawo, akwai kuma ƙungiya mai alaƙa da ƙasar Iran, su kuma a ƙasar Iraki suke, a wani Alshabi, su ma da su Katam Alshabi da sauransu, yadda ke America take kawo musu attack. To kun ga ita, sannan kuma akwai alaƙa tsakanin Iraki da America, alaƙa da security pact. Sannan akwai alaƙa tsakanin Iraki da Iran. Kusan Iran ita ce uwar gidan Iraki a yanzu haka, wanda ke a da sun yi faɗa, amma yanzu wanda ke ita Iraki ta zo ta canza salon gwamnatin ta. Dama akwai ƙorafe-ƙorafe, akwai 'yan Shi'a, akwai Kurdawa, akwai Sunni Arab, akwai 'yan Kurdawa Sunni, akwai 'yan Arab Sunni, akwai Arab Shiite a Iraki. To dukkan su sun haɗe Sai aka raba mulkin ƙasar Iraki. Yadda aka raba shi ne, shugaban ƙasa ya kasance Bakurde ne. So dama yawancin Kurdawa Sunni ne, so ya kasance Bakurde ne. Shine muke da wato Abdullatif Abdulrashid, wanda ake fi sani da Latif Rashidi, shine shugaban ƙasar Iraki. Sannan akwai prime minister, shine mai cikakken iko na Iraki, shi kuma ya kasance ɗan Shi'a ne, shine muke da Muhammad Shia al-Sudani, shine prime minister Iraki. Sannan muna da speaker, shi kuma speaker dole ya kasance shi kuma ɗan Sunni ne, Balaraben Sunni, shine muke da wato Haibat Hamad Abbas, wato Haibasi Haibat Hamad Abbas Halbusi, wanda aka fi sani da wato Haibat Halbusi, shine speaker na ƙasar Iraki. Shi kuma Sunni ne, Arab ne, Sunni ne. Prime minister Shi'a, shugaban ƙasa Kurdi Sunni. To kun ga kenan ita Iraki tana cikin hali ba za ta nuna complete tana goyon bayan Iran ba, ba za kuma ta nuna complete tana goyon bayan ƙasashen Larabawa, saboda ita Iraki tana cikin ƙasashen Larabawa. Saboda haka gashi shi kuma speaker ɗin Balarabe ne, Sunni ne. Kun ga kenan wato ita Iraki tana cikin wani, duk ɓangarori sun zama nata. Iran nata ne saboda shugaban ƙasar Iraki dan Shi'a ne. A ƙasashen Larabawa nata ne saboda speaker nata ne. Yankunonin Kurdawa nata ne saboda shugaban ƙasa Bakurde ne. So kun ga halin da ita Iraki ta shiga ciki kenan, wanda shi yasa kuga tana ja da baya, suna ba ruwanta, Iran kar ku kamun, Amerika kar ku kamar da ƙasa ta kaza. To wannan shi isa kake gani akwai su Iran da na jiya na magana irin su Palestine. Palestine mun ga sun fito sun nuna goyon bayan su ma ƙasashen Larabawa. Wannan ba abin mamaki bane, wasu suna mamaki. Ai ita Palestine ƙasar Larabawa ne, kuma akwai hidimomi da ƙasashen Larabawa suka yi wa Palestine, wanda ke mun yi magana akan irin su Saudi Arabia da sauransu. Sun yi yaƙi akan Palestine, an yaƙi kala-kala. Na yi bidiyo akai yaƙin Six Day War, 1973, 1982 war, duk Laraba suka yaƙi akan Palestine, kuma ba da bayan irin hidima da suke musu da sauransu. To dole ne. Sannan Hamas ya wata fito ta ce Iran ta daina kai hari wa ƙasashen Laraba, saboda su ma Laraba. So ina so in nuna muku akwai kuma kabilanci wanda ke duk ya fito ya play role.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.